Muhammad Salisu Kura, owner of a rice mill in Kano State, Nigeria, was forced to shut down his operation a few months ago because there simply was no rice to process. According to the International Trade Administration, Nigeria depends on the import of approximately 1.7 million metric tons of parboiled rice annually to meet domestic demand. In 2022, Nigeria imported rice primarily from India, according to a research platform, the Observatory of Economic Complexity. In July, India halted the export of non-basmati rice to keep the prices at home low. That is forcing mills like Kura's to shut down at least temporarily.
Rashin shinkafar India a Nigeria zai shafe mu.
The Indian rice export ban to Nigeria affected us.
Mu akwai kayan da ya ci kayanmu na cikin gida zai yi sauƙi.
The absence of Indian rice has led to the shortage of locally grown rice.
Sannan duk wani mai kamfani zai ɗauki kuɗinsa a cikin gida ya je ya sayi taki na abinci ya sarrafa ya siyar.
It is not sufficient for the number of rice mills that caused the price of unmilled rice to soar.
To idan ya kasance babu wani kifin shinkafa sai kayanmu na cikin gida, kayanmu na cikin gida ba zai ishe mu ba.
According to the United Nations, Nigeria is the largest producer of rice in Africa. Nigeria's central bank said the country's milling capacity went from less than 350,000 metric tons in 2015 to 3 million metric tons in 2022. Muhammad Sani, the special project coordinator of the Rice Farmers Association of Nigeria, says about 50 rice mills recently shut down in Kano, one of the largest rice producing states in Nigeria.
Wannan ya shafa ba don komai ba ƙasar mu har yanzu ni a tunanina ba mu kai matsayin da za mu iya ci da kanmu ba.
The absence of Indian rice, Nigeria's border closure with Niger Republic because of sanctions and farmers' inability to access their farms because of bandits is hitting hard on rice mills.
Duba kuwa ba don ba mu da ƙasar noman ba. Muna da ƙasar noma, amma musamman noman shinkafa wani noma ne wanda sai an masa gyara, gonakin sun koma na zamani. Abin da ake kira an mai da shi irin irrigation, irin noman ranan nan da damina. Wannan shi zai kawo a samu haɓakar yin noman shinkafa har ta wadata a arewa, har ya kasance ta mamaye ƙasa gaba ɗaya, har mu kai matsayin da za mu iya fidda waje.
Right now, we cannot feed ourselves as a nation. We must import this rice.
The World Food Programme says over 25 million Nigerians are at risk of facing acute hunger in 2023. Hunger is impacting people like Muaz Abdullahi, a family man in Kano State.
Akwai kwanan nan nan Hotoro wani mutum cikin makabarta an gama rufe yarinyar wajen shi, ya ce wallahi ba abin da ya kashe wannan yarinya sai yunwa.
Just recently here in Hotoro, one man, after his daughter was buried in the cemetery, stood up and said she died of starvation.
Wallahi yallaɓai, abubuwa ne ga sunan suna tawo kala kala kala, ga sunan daga wannan sai wannan, kuma ba abin da ya kama dai abinci ne dai yake ta damun mutanen nan.
Things are just getting worse, and it is because people can't afford to buy food.
Russia's invasion of Ukraine, one of the world's largest producers of wheat, is also threatening Nigeria's access to grain. Even before India banned export of rice in July, the Nigerian government had declared state of emergency as inflation led to skyrocketing food prices. Alhassan Bala, VOA News, Kano State, Nigeria.